A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano. Kamar yadda muka danna a zaman da ya gabata, yana bayanin cewa social media ta tona asirin 'yan ɗariku da 'yan shi'a, domin wai an ji da dama daga cikin 'yan shi'a suna zagin sahabbai irin su Abubakar, Umar, Uthman. Bai sako da Imam Ali alaihi salam ba, kai ka ce ba masu zagin Imam Ali alaihi salam. To kamar yadda muka ji kuma za mu sake dannawa ku sake ji, ya zarce har ya kai wurin uwar muminai Aisha, gun da yake cewa ya kamata ita uwar muminai ta ci albarkacin mijinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda za mu ji ya ce.
Kamar 'yan shi'a ne, an ce suna zagin Abubakar da Umar sai su ta ƙaryatawa. Amma yau social media Allah ya yi amfani da ita wajen tona musu asiri. Da yawa ga sunan ana ji suna zagin Abubakar, suna zagin Umar, suna zagin Aisha, suna zagin Hafsa. Tare da fa sun yadda Aishan nan mata annabi ce. Dan Allah ko me Aisha ta yi maka bata ci ta ci arzikin mijinta ba? Kuma a haukar ɗan shi'a wai shi wai masoyin annabi ne a haka, kuma ya zage masa mata.
To Malam Lawal, ba cewa muke yi bai kamata matar manzan Allah ko ma matansa gaba ɗaya, ba cewa muke yi bai kamata su ci albarkacinsa ba, kuma ba cewa muke yi wani sahabi bai dace ya ci albarkacin manzon rahama alaihi salatu wassalam ba. Sai dai cewa muke yi idan har abokin annabi ko matar annabi za ta ci albarkacinsa, to min babil aula iyayen da suka tsuguna suka haife shi su ci albarkacinsa sama da abokinsa da matansa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ku abin da yasa kuke zarginmu akan uwar muminai Aisha da Hafsa shine so kuke yi mu ce matsayin uwar muminai Aisha da Hafsa daidai yake da matsayin Sayyida Khadija alaihassalam. To wannan ne mu ba za mu yi ba, matsayinsu ba ɗaya ba, saboda haka ba ranar da za mu ɗayanta su. Mu mun bari duk matan da ta yi daidai a matsayin ta yi daidai, amma matar da ba ta yi daidai ba, ba ranar da za mu ce da wadda ba ta yi daidai ba da wadda ta yi daidai matsayinsu ɗaya. Misali, a cikin littattafanku na Ahlus Sunna, ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, kun kawo cewa akan uwar muminai Aisha da Hafsa ayar nan ta sauka, in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma. To wannan aya ta sauko a kansu, sai mu zo mu daidaita su da irin su Sayyida Khadija, wadda babu wata aya da ya taɓa saukowa ya ja kunnanta. To wannan ne fa ba za mu yi ba. A cikin littattafanku kun rubuta cewa akwai lokacin da manzon rahama suka saɓa da ita, har mahaifinta ya zo ya hukunta ta akan abin da yake ga tayi wadda ya saɓa wa manzon rahama alaihi salatu wassalam. A cikin littafin kun kawo cewa mahaifinta ya ce, ya Rasulallah, ma tantaziru bi hazihi allati khanatka wa fadhatni. Ya manzon Allah, me kake jira da wacce ta ha'ince ka ta kuma tozarta ni? A littafin ku kuka ce mahaifinta ya faɗa haka.
Sannan kuka ce manzon rahama ya ce, ayyatu kunna tambahu hakilabul hau'ab, wace ce daga cikin ku mata na karnukan hau'aba za su yi mata haushi? Har ƙarshe ya ce, iyaki an takuni anti ya Humaira, ina ka shedinki kada ki zamo ke ne wannan matar da karnukan hau'aba za su mata haushi. Kuma sai ya tabbata lokacin da ta fito za ta je ta yaƙi Imam Ali, waɗannan karnuka suka yi mata haushi. Gashi a littafinku kuka ce ta saba ma annabi. To abin tambaya a nan shine, za ta ci albarkacin annabi hatta a wurin da ta saba masa? Sai ta ci albarkacinsa? Wannan shine tambayar da yake duk mai hankali zai yi, kuma yana da kyau ku ba da amsoshin irin waɗannan tambayoyi. Ku ne kuka ce takan ce, inna rabbaka yusari'u ala hawaka. Haka kuka ce tana cewa Ubangiji yana gaggawan bin son zuciyarka. Haka kuka ce. Har wasu malaman ma suna cewa, kamar yadda na ji wani malamin salafiya yana cewa wannan maganar da wata ce ta faɗa ba ita ba da ta kafurta. Ku kuke faɗan wannan, kuma ku zo ku zarge mu a kansu. Wannan wani irin hukunci ne? To mu kuma cewa muke yi, ba zai yiwu wacce Allah ya ja mata kunne har ya nuna cewa ta yi kuskure kuma kada ta ƙara, sai mu zo mu daidaita ita wannan matan da wadda ita kuma bata taɓa yin kuskure a haƙƙin annabi har Allah ya yi mata gargaɗi ba, ba ranar da za mu ɗayanta su. Ku dai da kuke ganin ɗaya ne, ko ma kuke fifita ta sama da sauran matan annabi, to aiki ya kama ku, sai ku ci gaba da yi. Ranar lahira za ku je ku gaya ma Allah dalilin da ya sa kuke haka. Walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.